Hajiya, ki bani in auri Ilham. Saboda tana so na nima ina son ta. Kuma ni duk duniyar nan babu yarinya da ta kwanta min a raina in ba ita ba.
Musin, ba za ka aure ta ba. In mutuwa za ka yi, sai dai ka mutu. Ba za ka aure ta ba.
Wai kai yaya, me yasa baka son jin magana Hajiya ne?
Da ke nake magana?
Ta ce maka menene? Za ka mare ta? Eh?
Ilham, tashi mu bar musu gidansu. Tashi mu tafi.
Ita dai za ta iya barin gidan nan. Amma kai idan ka sake ka ɗaga ƙafar ka ce za ka bar gidan nan, daga tsinuwa sai dai in ce ba ni ba kai har duniya ta naɗe.
Yanzu ya idan kuka tafi ina za ku je?
Babu ruwanku. Ku ƙyale mu kawai mutum ba duk inda za mu je. Tashi mu tafi. Mu je.
Musa, ina za ka je haka sai faman gudu kake?
Ke dai ki sa ido ki ga inda za mu je. Me yake damun ki ne?
Dan Allah ka je a hankali.
To. Na rage gudu shikenan.
Mutum lafiya?
Kawu, matsala ce da mu taimako muke so dan Allah da Annabi ku taimaka mana.
Ku kwantar da hankalinka, ku zo mu je mu zauna.
Kawu, Hajiya ce ta kore mu. Ko saboda na ce zan aure ina.
To ita wannan yarinya ina ne gidansu?
Wannan yarinya da kake gani ba ta da kowa a duniya daga Allah sai ni. Duk ƴan uwanta da danginta gaba ɗaya sun mutu, babu wanda yake saura a raye. Dalilin da yasa haka ne nace ni na ji na gani ina so in aure ta. Ita kuma Hajiya ta matsa lalle sai ta bar gidan. Ni kuma na ci alwashin gaskiya sai na aure ta ta zama matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yarinya, me sunanki?
Sunana Ilham.
Ke ina ne asalin garinku?
Ni yar kuma ce.
Wato ke Fulatana ce kenan?
Eh.
To kina son Musin?
Eh.
To kai kana son ta?
Ina son ta, kawo.
To ita ma tana son ka kamar yadda kake son ta. Ko ban ga dalilin da Hajiya Sa'a za ta ce ba ta son ka aure ta ba.
Kawu. Wai ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da asali, ba zai aure ni.
Allah sarki yarinya, ishiru. Daga yau za ki ci gaba da zama a gidana. Ni ne uwarki, ni ne ubanki. Matuƙar ina raye, ba za ki sake kukan baki da uwa ko uba ba, kuma za ki auri Musin. Da ni da Hajiya Sa'a, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Saboda haka za ni in same ta. In Allah da za ki auri Musin. Ba komai. Ku je ku shiga cikin gida ku zauna. Wai me yasa ke baki da tare ne, baki da hangen nesa? Eh? Yanzu nan saboda Allah duk biyayya da Musin yake miki yake yi a gare ki ba kya dube? Eh, to me ma wai dalilin ki na cewa Ilham bata da asali? To yanzu ba fata ake ba, idan ba kya raye sai wani in ce musu ba su da asali a gidan nan? To in shaida miki cewa ko kina so ko ba kya so, Musin sai ya auri Ilham.
Yaya, ni ba wai ƙi ne ba, dama ina so ne saboda a ɗan tsaya a yi ɗan bincike a kai. Yaya, bai kamata ba yarinya da ba a san asalin ta ba kawai ya tashi ya je ba a san kai ya zo ya shiga cikin kuma wani hali.
Ni za ki gaya na yi bincike? To duk binciken da zan yi na riga na yi, kuma ina tabbatar miki cewa ran Juma'an nan mai zuwa za a ɗaura auren Musin da Ilham a gidana. Duk abin da za a yi za a yi shi.
Kawo, ai ba ki ne ba dama. Tunda ya riga ya je ya gaya maka, ni dai ɓacin ranka ne ba na so a ciki. Allah wuci zuciyarka, ka yi haƙuri. Shi kenan kawai.
To ni zan koma gida. Kar ki kuskura in ji kin yi wa yaron nan wata magana da ba shi kenan ba.
Ki haƙuri Hajiya. Tunda kawu ya riga ya yanke hukuncin nan.
Ni za a yi waƙa! Wallahi, tallahi, idan aka sake yayin Muhsin ya auri yarinyar nan, sai na takura mata a gidan nan, sai na hana ta sakewa.
Ilham, na ɗauka wannan ranar farin ciki ne tsakanina da ke, ba ranar za ki tsaya kina yin kuka ba. Me yasa ki kuka?
Ina farin ciki da wannan rana. Ban taɓa tunanin a rayuwata akwai wannan rana irin ta yau. Amma kuma a wani shashi na zuciyata kukan baƙin ciki nake.
Kukan baƙin ciki kuma? To me zai saki baƙin ciki?
Na so a ce mahaifina da mahaifiyata da sauran 'yan uwana suna raye. Na so a ce sun halarci ɗaurin aure na a wannan lokacin. Wannan shi ne dalilin da ya sa ni nake kuka.
Gaskiya ne, kina da gaskiya. To amma abin da nake so da ke shi ne, ya zama dole ki tirsasa ma zuciyarki haƙuri da irin wayannan abubuwan da suka faru a baya. Kin gane? Shi ne zai sake zauna lafiya. Ki tashi mu je mu alwala sai mu zo mu yi addu'a.
To shi kenan. Ba zan sake kuka ba insha Allah.
Dakata, kar ka sake ka ce mun komai. Na tsane ka, tashi ka fita ku bar min cikin gidana.
Hajiya, ki haƙuri. Mun zo ne mu baki haƙuri. Kuma sannan ki samu auren mu albarka.
Kada ka ƙara duba na a matsayin mahaifiyarka. Zama zaka tashi ka fita. Koma can inda ka fito.
Hajiya, don Allah don Annabi ki haƙuri.
In dai haka ne, Hajiya, ki bayan dama zan yi miki duk abin da yake so. Ba ban da wannan.
Idan har kana so ka wanke tsanar da ne maka a cikin zuciyata, to ka saki wannan tsinanniyar matar taka.
Messi, na lura babu abin da zan yi mahaifiyarka ta so ni. Na kula tun da ka ɗauko ni ka kawo ni gidan nan kuke samun matsala da ita. Don Allah ka sake ni kamar yadda take buƙata.
A'a, ba zai sake ki ba, domin babu wata shari'a da ta yadda wani ya kashe ma wani aure.
Idan har ba za ka iya sakinta ba, to ku fita ku bar mun cikin gidana.
Musin, ka sake ni, kada mahaifiyarka ta sane ka.
Hajiya, in dai kina son saki matata ba tare da ta yi wani laifi ba, zan iya haka. Amma ki sani, na tabbata ba kya so in yi abin da Allah zai fushi da ni. Saki Allah ya halatta shi, amma baya son sa. Hajiya, ki bayan dama in yi miki da abin da yake buƙata, amma ban da sakin matata. Dan Allah dan Annabi.
Hajiya, ko kin ki, ko kin so, na zama yarki. A yanzu ba ni da wata mahaifiya a faɗin duniyar nan da ta wuce ki. Ki dubi girman Allah, ki dubi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki daina zargi na akan abin da babu a zuciyata. Ba ni da niyyar cutarwa.
Hajiya, ki sassauta zuciyarki. Yanzu ne ya dace ki abin da ya dace a matsayinki na uwa. Yau ne ranar da yaya Musin ya cancanci soyayyar uwa. A tunanina duk girman laifinsa ba za ki gudunsa ba, saboda soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifi ba a misalta shi da komai.
Shikenan. Ku je, zan yi shawara.
Hajiya, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina?
Yawa, nurse. Yaya? Wa alaikum salam.
Akwai albishir mai kyau da zan maka, amma sai ka ba da wani abu.
To.
So alhamdulillah, matarka ta sauka lafiya, an samu dan kwalelan ɗa namiji.
Allah. Kin ji ba? Ina zuwa.
Sauran me kake?
Wai da in shiga in gan shi mana da ita.
Sauran me kake? Tunda an sauka lafiya sai ka gode wa Allah ne. Za ka ganta.
To alhamdulillah.
Barka da.
Alhamdulillah. To yanzu ya za a kenan?
Ka ba da mintuna kaɗan.
To alhamdulillah. Na gode sosai.
Kai fa. To sai ku kula su.
Likita, likita! Da Allah ta haihu?
Alhamdulillah, an samu karuwa.
Ta wajen na?
Don ta haihu.
Eh?
Ta haihu.
Ina jira.
Sannu, kai ma me ɗaki ka kawo kenan.
Wallahi ɗaki na da Wallahi cikin ma wata 7 na maka ji Allah da ikon sa annabi.
Allah sarki. A'a, dan ba ki nan kai ba. Allah ya shirya.
Hajiya, biki ga jaririn nan mafari son da shi, ya kamata ku je ku duba shi.
Ai ni duk yanda nake farin cikin jariri, nake son in ga jariri jika na ko? Ba na farin ciki da wannan jikan saboda muguwar ƙiyayyar da nake wa uwar shi, shi ma kuma ta shafe shi.
Kin san me, Hajiya? Ni ma fa jaririn nan ba na son ganin shi.
Haba Hamina, yanzu in yaya Musin ya ji kin san ran shi zai ɓaci. Tunda aka haifi yaron nan ba ku je kun gan shi ba ke da Hajiya.
To wane sunan wai aka raɗa a ɗan ne?
Sunan Abba aka sa masa, amma na ji sun ce za su ranga kiran shi da Halifa.
To Allah ya raya Khalifa.
Amin.
Ki haƙuri. Ai tafiya ba mutuwa ba ce ba. Kuma idan na je ma ba wani daɗewa zan yi ba, zan dawo.
Yanzu bayan da za a yi in bi ka? Yanzu zan yi bankwana da jin zazzakar muryarka? Yanzu haka zan yi bankwana da kai?
Kin ga, wannan ba wani abu ne ba. Ni dai abin da nake so ke kawai shine ki mun addu'a Allah ya kai ni lafiya kuma ya dawo da ni lafiya.
Baba, ni ma zan bi ka.
A'a, Khalifa. Idan na je ba daɗewa zan yi ba. Ka ji? Yawwa, ka yi haƙuri.
To ka siya min bindigar roba.
Kar ka damu, zan siya maka bindiga har da jirgin sama ma. Ka ji? Yawwa.
Gaskiya abin yaron nan yana ban mamaki.
Ni kana abin mamaki yake bani. Mu je ki za ka wurin mota.
Tun ranar da ya tafiya ban sake sa shi a idona ba har yau. Ya tafi ya bari ni da ciki. Sanadiyar mutuwansa shine cikin ya lalace. Wannan shine kaɗan daga cikin labarin rayuwata. Sauran da ya rage kuma ba zan iya gaya muku ba, domin na bari sirri ne a cikin raina wanda sai ni kaɗai na sani. Yanzu abin da nake so, ina so in je gidan Hajiya Sa'a don na je na ɗauko ɗana Khalifa. Nasir yana da buƙatar ganina sosai.
Gaskiya wannan labarin naki shine irin labarin da ya kamata a ce masu irin fina-finan na faɗakarwa suna amfani da shi, saboda mutane wato su fahimci wasu abubuwa na rayuwa ya zama togaciya.
Likita, ina so in nemi wata alfarma a wajenka, kuma ina neman amincewarka a ta ko halin kaka. Ban nemi wani abu a wajenka na rasa ba, to yau ma ina neman alfarma.
To ni kuma matata, menene ki nema a gurin da baki samu ba?
Ina son ka ƙara aure.
Ƙara aure? Wannan wace irin magana ce wadda babu ita da haka kawai kika bijiro da ita lokaci guda? Lafiya? To ma da ke wannan maganar, a zamanin nan ina ke tunanin cewa zan samu matar da take da amana kamar ki?
Akwai mace mai amana fiye da ni wanda ya dace ka aure ta. Idan ka aure ta, ka gama min komai a duniya.
To ita wannan macen mai amana ina take?
Ilham, na tsani kishiya. Bayan maƙiyi da mutuwa babu abin da na tsana kamar kishiya. Amma yau ina son ki taimake ni, ki zama kishiyata. Kuma
Dakata, dakata, ni ba wannan ba ne kawo ni gidanki. Na zo gidanki ne a matsayin bakuwa, kuma na koma a matsayin bakuwa. To ta yaya zan yi aure mijinki? Ni gaskiya ba zan iya haɗa miji da ke ba saboda ina da kishi.
Idan baki amince da buƙatata ba, na rantse zan bar gidan likita.
To me yasa ke so na aure shi?
Saboda ba na son ki nisa da mu. Gani nake idan kika bar gidan nan kamar wahalar ki bata ƙare ba.
Ni faɗa ma a baya na yi irin wannan tunanin, amma sai na lura cewa Al'ilham ba ta so na.
Ilham, wai ba kya son mijina?
Gaskiya ba zan iya amsa wannan tambayan naku ba. Amma na gode da wannan tayi da kuka min. Zan duba na ga dacewa da rashin dacewarsa.
Ba damuwa. Sai mu tare mu zauna gaba ɗaya, shi ma Khalifa ki je ki ɗauko shi.
Kar ki damu, za mu shirya mu je.
Ashe kina raye? Aka ce da miki gudu?
Ta mutu, amma sai ta dawo ta ci gaba da rayuwarta a cikin ikon Allah.
Ke yan nan, a ina ki mutuwa a tashi? Da ana yi ai da Musin ya tashi.
Ai Hajiya, a bar wannan maganganun, ya riga da ya wuce. Dama yanzu na zo ne ɗauki Halifa mu je mu ɗan yi hutu, bayan kwana 2 sai in dawo da shi.
To, da Allah dai idan kun tafi ya kamata ki dawo da shi da wuri saboda bana so ya rayu a gidan gori.
A gidan gori? To ai mahaifiyarsa ma a gidan gorin ta rayu. To din shi ma mushi gori akan ya rayu a gidan gori, ina aibinsa? To ko da shike ai gadon gidansu ne da mu gori.
Yanzu dai Ilham, idan kika tafi yaushe zaki dawo? Aka faɗa mana cewa kin mutu. An ce muku ta mutu ne saboda ba ku damu da ita ba. Ai da aurenta.
Aure? Ilham, yanzu kika yi auren ko ki sanar da mu?
Na Allah Hajiya ki haƙuri, jiya ma ka ɗaura min aure, ina so in zo in sanar da ku. Amma ai kin san ba zan taɓa manta da ku ba har abada.
Mantawa kuma na yaushe? In ke baki manta da mu ba, ai mun manta da ke tuntuni.
A ban manta da ita ba wallahi. Wane ne mijin? Mijina shine mijinta. Bari mu tafi.
Saboda muna sauri.
Gaskiya ne.
Ko sarkin azarbaɓi, za ka bari a haɗo maka kayan ka aiko?
Na bari.
Kai daidai, zo mu tafi. Kai daidai.
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina?
Ya sahibata farin ciki na a zuciyata, in na same ki shi kenan. Kamar da wasa so ya kama dukkan jikina, rufin idona ba na gani ko da rana. A cikin yan mata ke ce kadai zana